Riƙe waya, ni kuma da ni ga yana ta matso ni, sai na aji hanteka wake na, na sheƙa da gudu. Sai ya kirawo ga waya ya ce ma waɗancan giwa ku fatara ta inda ɗan tsaunin nan ga ta nan ta sheƙo da gudu ta hi ƙarhi na. Ina nan ina ta gudu cikin kuye, ina ta gudu, ina ta gudu, ina kuwa. Sai gari sun ka gewaye ni su shidda. Sai wannan ya riƙe ni, ya maƙare ni, ya ɗauke ni, ya falka ni ga ƙasa, sun ka daddanne ni, sun ka su kwance mani zani. Daga ni ya sai hijabi, sai kaya na ko kallabi na yana nan, talkami na yana nan, gyalen da ni yi ganwo yana nan. Eh, sannan da wani kurma ya tare ni, ya ce mai iskanci, ni ce ba ni yi, to shi kuma ƙato ne wannan mutune. Yayyayi ni ce ba ni iya ka ɗauke mana hoce biyun. Ya canye, ya riƙe ni, ya ja ni, ya yi cikin wannan kwarin da ni kuma ni riƙe mai taguwa, na kawai ta kuwa. Ya ɗauke ni ya falka ni ga ƙasa, sai tun da su iskanci suka biɗa ta da shiya.
Ko kin taɓa zuwa makaranta?
Ba mu da makaranta can, ba ta boko ba ta arabi.
Yanzu ke ba ki taɓa zuwa makaranta ba ko wace?
Hatta tara wani gida ta ce wallahi yau sai na ci ubana kuma sai na ta gida. Ni kuma ni bi ta katanga da nan da ni hito, ni da tahowa ta ni shigo mota aka ta ni yiwo ta nan niya.
A babu labarin wannan yarinya mai suna Sa'ida yana da matuƙar tayar da hankali, musamman ga dukkanin al'ummar da ke tunanin gobensu ko kuma goben 'ya'yansu ta yi kyau ko kuma goben al'umma baki ɗaya. Wannan yarinya da ke wani ƙauye a cikin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara ta bayyana cewa ta tsero ne daga ƙauyensu saboda yunƙurin lalata da al'ummar ƙauyen, ko in ce matasan ƙauyen, ke ƙoƙarin yi mata, wanda wannan ya samo asali ne saboda kasancewar mahaifinta baya tare da mahaifiyarsa, wanda ya sa a kullum take ƙoƙarin ganin take fuskantar musgunawa daga matasan garin, wanda ta bayyana cewa ta tsero ne ta baro garin domin ganin suna ƙoƙarin illata mata rayuwarta baki ɗaya. Abun mamaki da abun ban haushi da kuma ban takaici da kuma abun tashin hankali shine irin yanayin da yarinyar ta samu rayuwarta, kamar yadda ta bayyana da bakinta cewa ita tun da Allah ya halicce ta ga ta yanzu a misalance kasance bata san shekarunta ba, za ta kai shekara 13 ko 14, amma ba ta taɓa ganin mahaifinta ba, duk da cewa yana nan a raye kuma ya san inda ita wannan baiwar Allah take tare da mahaifiyarta. Ko me faru wanda bai cancanta a ce ka haihi ɗiya ba, amma har ta kai waɗannan shekaru ba ka taɓa neman inda take ba, ina cinta yake, ina shanta yake, ina suturarta yake, duk kai ba ka sani ba. Babban tashin hankalin ma shine da ta bayyana cewa a ƙauyensu gabaki ɗaya babu makarantar Arabiya, babu ta boko, wanda ya kamata a ce gwamnatocinmu da kuma abin da ya shafi ƙungiyoyi musamman na tallafa abin da ya shafi ilimi a kawo ma irin waɗannan ƙauyuka ɗauki. Ga dai yadda wannan baiwar Allah ta kawo koke a wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Mun tattauna da ita tare da su a 'yan wannan hukuma. Ga dai cikakken tattaunawar mu tare da su.
Sa'ida a sunana.
A shekarun ki nawa?
Ban san ko shekara ta nawa ba.
Daga ina kin ka zo wannan ofis?
Don na huce.
To ga ki kin zo a wannan ofishi. Da me kike tafe da shi ya?
Ni abin da ya kawo ni son nika yi a yi mana gudunmuwa da ɗiyan da sun ka sha mana kai suna son su cutar da niya.
Me yasa suke, wace irin cuta suka so su maki?
To tun dai bara da sallah ƙarama ina da wasu abokai ƙwara biyu za mu wajen yawon sallah. To sai sun ka gane mu, sai sun ka tsayar da mu, mun ka tsaya mun ka yi ɗumi. To da mun ka yi ɗumi da nan sun ka tahiyar su, mun ka tahiyar mu. To shine duk inda sun ka gane mu muna tsayawa muna yin magana da su, suna yin magana da mu. To da yake mu can muna zuwa icce, da mun ka tafi icce Sai sun ka tare mu, ni kuma da na gama marece ya yi sai na ce ni dai gida na yi. Su kuma waɗannan sai sun ka bi wasu sun ka gangara sun ka tahiya, ni kuma ni tsaye na ce gida ne. Su kuma waɗannan sun ka biyo ni sun ka riƙe ni sun ka ce ba gidan da za ni sai na tsaya waɗancan sun taho. In tahi in ce ga waɗancan inda suke, sai na ce to ni ina ruwana da su tun da ba gidan mu guda ba, ta hanya za ni bi. Sai sun ka ce wallahi ba wani irin sai na tsaya. To da ni tsaya har sai da mun ka wuce isha'i kan nan mun ka tafi gida tare da waɗannan. To da yake yanzu an wanke waɗannan, ran nan mareciya ya habba ni nan ina daji ina tsakar dawowa. Sai inna ta ta ce kin gani Sa'ida yanzu kin dai ga ba aiko mana da komi ba, na kiran babanmu ba a same shi ba. To in taho in kai wake in ne da gare ta are da ke ko shiya ta yi awara da shi. Sai na ce mata to bari in taho in maza in tahi tun da marece ya yi. Sai na ɗauka in ta tahiya. Ko da na tahiya da yake gidansu ne aka rera na san sun gane ni. Ko da na hito an rera ke mani sadda ina ana mana rera ina hitowa ana mangariba. Ko da na kawo nan wajejen da sun ka tare ni ruhu ya yi. Sai an ka duk sun ka ta tahiyar su sun ka inda mangwaro. Shi kuma wannan guran ya tsaya ya ce ke in ga wayan nan, ni ce wayar ga ba ni baka ita ba tawa ba ce isiya. Sai ya ce ke wallahi in ga wayan nan tun girman ki da arziki gai yanzu ki sa ki ji wahala ki ba da ita. Sai na ce to in dai har in baka zani bari in jeho maka. Ya ce sai in na taho na bashi hannu na da nashi. Sai na ce ni kuma ba ni baka haka nan bari dai in jeho ma. Ni jefa mai ya caɗe. Da nan sai yana riƙa waya ya ce in taho sai ya riƙa hannu na ya bani wayar. Sai na ce wallahi ni kuma sai dai ka bani sai dai in na tahi in haɗa ma inna ta ta taho ta an san mani. Sai ya ce in yin ashe kin bi ɗan ma kanki wahala. Lalle to nan ya riƙe waya ni kuma da ni ga yana ta matso ni sai na aje hanteka wake na na sheƙa da gudu. Sai ya kirawo ga waya ya ce ma waɗancan giwa ku fatara ta inda ɗan tsaunin nan ga ta nan ta sheƙo da gudu ta hi ƙarhi na. Ina nan ina ta gudu cikin kunya ina ta gudu ina ta gudu ina kuwa. Sai gari sun ka gewaye ni su shidda. Sai wannan ya riƙe ni ya maƙare ni ya ɗauke ni ya falka ni ga ƙasa sun ka daddanne ni sun ka su kwance mani zane. Zane na baya kwantuwa. Ba iskancin da basu man wurin nan ba ga sun maƙare ni. Sai da ni samu ni walƙato ni ɓamɓarki hannun wannan ga wayana ni heta kuwa da nan sai ga wani ya taho yana yaro hitilar waya. Ya ce kai lahiya lahiya sai sun ka tashi sun ka zuba da gudu sun ka yi tahiyar su. Sai wasu mutum uku sun ka taho an ka cike da wannan huɗu. Sun ka tambaye ni sun ka ce keke ce tun ina wancan hayi nika jin kina kuwa? Ni ce iya haka wani ya ce ban samu mai taimaka ta ba sai da sun ka gama mana iskanci yanzu sun ka sheƙa kuma wurin sun gane ku sai sun ka ce to basu ai ni na ko suwa ne tun sadda sun ka ce za su tariya kini na ko suwa ne. Sai na ce tabbas ko ni na san su. Sai sun ka ce to ina wake na? Ni ce ga ya can niya. Sun ka tafi sun ka ɗauko mana wake. Daga ni sai hijabi sai kaya na ko kallabi na yana nan, talkami na yana nan, gyalen da ni yi ganwo yana nan. Ni tahi gida innata tana can tana ta kallon hanyar inda za ni hitowa tana cewa inna lillahi ai ko ita Sa'ida na san dai ba lahiya a ce har yanzu bata dawo ba. To sai ga sai ta ji maza suna tahiya suna cewa ai wallahi ɗiyan 'yan niya sun kai shaggon ɗiya amma har sai an ɗaukan musu mataki. Ni kuma dai yana tahiya yana rashin shekata ko da na kai ina ta ce ke lahiya? Ni ce mata a lahiya ba lahiya ko kina ganin ni niya su Ashiru na tare ni. Ya ce to ina wake? Ni ce ga ya'yan ni sai an ka bata wake. To ai duk lehinki ne ke ki ja su inda baki ja su ba da ba su yi maki komi. Sai wannan irin ya ce a'a ya hajiya wallahi ki bar wannan magana. In dai ana ɗaukan mataki ga ɗiyan in gaskiya tsakanin da Allah a ɗauka in kuma ba a ɗauka ba ba su bari. Mu dai kin ga abin da ya kawo mu ran ɗaya mu shirar da ita saboda mun taho sun ka wace wasu. Sai innam ta ce ta ɗauki waken ta tahiya gida an ka kirawo masu wannan namijin da annan cikin gida. Da an ka kirawo masu shiya sun ka gaisa sun ka faɗa mai sai ya ce to nan bayan sun ta tahiyar su sai ga su ɗiyan sun taho su huɗu sun baro biyu.
Da sun ka taho sun ka faɗi magana su, sun ka faɗi magana su san ransu. Yassu ta taho tana magana suna yi, tana magana suna yi. Ta ce kun dai ga yanzu in an ka ɓaci uwayenku kuna jin daɗi? Sai sun ka ce ɓaci na nawa, ai an ɓata an gama, sai dai in bugun su za a yi a tahi a buge su. Amma fa ban ga uban da ka iya bugan masu uwaye buran ko suwa ba uban da zai bugun su sai dai ya ɓace su. Sun ka tahi sai an ka ce to ina isiyar an san mata waya. Sai sun ka tahi sun ka taho tare da suwa. Tun da sun ka tahi sai ga sun dawo, an ka ce to waɗancan har ba ma gira suke ba, suna in da sun ka baro ga suna har sun dawo. To shi kuma isiyan yana tahowa. Salamu alaikum, ina Sa'ida? Ina Sa'ida take? Sai iyarsu ta hito ta ce a an ka yi a an ka kuka bi Sa'ida. A'a, ta hito, wacce na sace mata waya. Wacce na sace waya. Cewa hani in ga wayar ta tace in in kuma da ta ba ni ce ta ansa, ta ce ba ta ansa. Sai ni kuma har zani hitowa sai ina ta ce ba inda zaki tsaya nan, ba inda zaki. Sai ni ce ke ni da kin ban ni na tahi, duk in sun ka waɗi ni kuma in waɗi. Ta ce ba dai inda zaki yi man kurgumin dussa. Ina nan ina ta mata kurgumin dussa. Sai sun ka ce wallahi su ba su buguwa sai dai a gani a bari, in kuma akwai uban da zai bugun sai buge su. Sun ka ci ɗumumuwan su, inna ta bata ce masu komi ba. Yan nan ta su ɗaya kai masu magana. Shi kuma wannan namijin gidan ya ce ku yanzu ba ni da lokacin magana da ku saboda kun mani ƙanana. Sai sun kai tahiyar su, sun ka tahiyar su, sahiya tana wayewa. Sun ka gane ni sai sun ka ce ke wallahi yarinya shin kin dace mun maki abu kaza ko mu yarinya wallahi ba ruwan mu da iskanci. Ba ke ba ko wani ba mai iskanci har ballantana ma kiya. Sai na ce wallahi ƙarya ko kun yi mana iskanci. Kun yi kun gama tun da har kun ka tare ni. Kuma yanzu ban yahe ba, ku bar ganin ba ni da uban da zai ɗaukan mana hansa.
Ina mahaifinki yake?
Lahiya yake.
Yana ina?
Ni nisa inda yake.
A kin san ko da kin ka tashi kin taso ki isko mahaifiyarki tare da mahaifinki?
A'a, ina jaririya an ka hita da niyya.
An ka hita da ke zuwa ina?
An kai na huce da niyya, to nan na huce ɗin ta yi an can dajin.
To baki taɓa kun taɓa haɗuwa tare da mahaifinki ɗin?
Mm.
Baki taɓa haɗuwa da shi ba. To an ce maki yana raye?
A'a, to ni sani. Tun da dai ba wani nika gani wanda zan tambaya tai. Ƙamna ta ɗaya ce da in niyya garin, to ita ɗaya ce in ta inda take ta ce babana na gaishe ni.
An taɓa yunƙurin ƙila mahaifiyarki ta kai ki wurin mahaifinki?
Eh, ta yara kai ni da ita da ƙamnar ta sun ka tafi, tun da dai lokacin da aka kai ni har ina da wayo na ta ce to bari a kai ni in ga ubana. To shi kenan da na tafi ba iske shi ba sai dai an ka iske wa nai. To mun ka yi kwana 2 an ka ce yana Maganda inda ya ta can yaka aiki. Mun ka yi kwana 2 mun ka dawo mu to da sannan.
Ba ku ƙara zuwa ba. To irin waɗannan yunƙurin ci maki zarafi da ake yi, kina ganin ke ɗaya ake ma irin wannan cin zarafin a cikin garin ko kuma ke ɗaya ake yi ma?
Duk dajin tun daga 'yan mata nan ko nan rukumin da muke akwai 'yan mata. Amma ko tare mun ka gane su ko magana ba su yi mana sai in sun gane ni ni ɗai.
To ke me kike gani yasa suke maki haka?
A to ni na sani su dai sun ce shegiya dai nake ba uba gare ni ba, ballantana a ce wani abu, tun da ba ma guda ba waɗanda ba su buguna haka rai magana in sun ka sai sana'a ta nace a ban kuɗi su ce ba su bayarwa, in kuma ina da uban da zai kwatan mani ya taho ya kwatan mani, nace ina ko da uba, sun ka ce walle ƙarya na kai shegiya nake.
A shi wanda ba mahaifiyarki take aure, yana nan a raye?
Yana duniya, to ba zanne ki gida ba, yana Abuja. Ko kira ne ko yanzu waɗanga ɗiyan da katariya ta tayi tayi ta same shi ba ta samu ne, ko abinci ta ka son a aiko mana shi sai in an taho in niyya na huce an ta inda matan aboki ne, wannan matar ta kirawo aboki ne kannan sai ta ce tana son magana da wani, iyaka a kirawo kan nan ya kira ta da sun yi magana, in ta ce abinci ba su da abinci ya ce inda yana da shiya da bai hannu mata.
Akwai wasu ƙila a cikin garinku ko manyan mutane waɗanda kin kun taɓa kai ita mahaifiyarki ta taɓa yunƙurin ta kai ƙara a wurinsu domin ganin cewa ba a ci gaba da cin zarafin naki ba?
Nan ma ai wanda taka an re baba ne shi a hukumar nan wajen da muke.
Shi a mai gari ko?
Eh, amma yadda mata ta ce cewa ta yi ai tun da ba a ta yi an kamar magana ba nan yana jin ana yi ya koƙe wa ɗiyan nan magana cewa shi ba ruwa ne.
To ke yanzu da kinka zo a nan, me yasa kinka zo nan?
Ni sannu ka yi a taimaka a ƙwatan mana yanci na da suka mana hakan ga.
To ko akwai wani wuri da ina mahaifiyarki take?
Shin ita fa mahaihiyata yan ni asalinta yan ni an ka haihe ta na huce.
Eh, ina take yanzu?
Yanzu tana can babban gebe ɗin.
A ta san da tsere kiwo ke kiwo nan Gusau?
Sai ita ba bata san na yau nan Gusau ba, amma dai ta san daga can na tsere na yau in ne kwana biyu, kwana na biyu in gari yau, to sai ta taho. Ta ce in taho mu ta gida, na ce ba ni zuwa. Ta ce in taho mu ta, na ce mata ban zuwa. Har ta tara wani gida ta ce walle yau sai na ci ubana kuma sai na ta gida. Ni kuma ni bi ta katanga nan da na hito ni ta tahowa ta ni shigo mota aka ta ni yiwo ta nan niya.
To ita mahaifiyarki tunda ana cin zarafin ki tabbas tana jin zahi. Ita akwai yunƙurin da ta taɓa ɗauka ƙila ta kai ga 'yan sanda ko kuma ƙila shi mai garin garinku?
Eh, sannan da wani kurma ya tare ni ya ce mai iskanci, ni ce ba ni yi, to shi kuma ƙato ne wannan mutune. Yayyayi ni ce ba ni iyaka ya ɗauke mana hoce biyun ya canye ya riƙe ni ya ja ni ya yi cikin wannan kwaron da ni kuma na riƙe mai taguwa na kawai ta kuwa ya ɗauke ni ya falka na ga ƙasa sai da na daɗe ya tashi kuma ya yi tsaye na yi ya bubbuɗe ƙafafu ni hakan kamar wanda zai ƙetara ni. Da nan na bugo mai ƙafa hakan gani yadda ƙafa ta ya faɗi ya maza ya tashi ya kai da wuƙa ya ce yanke ni za ya yi. To ita kuma yannan ta ce ba ta yadda a yanke ni, ta taho yadda 'yan sandan na huce ta ba da kuɗi an ka tahi a ɗauko shi, wane ya ce to ba a gane ba bai nan kuma shi tun da na huce ba sashen su ba ne ba su tahowa sai Bungudu. An ka ba 'yan nata takarda ta tahi Bungudu. Da ta tahi Bungudu, 'yan Bungudu sun ka ce ta ba da kuɗin ɗauko shi ta baya, sun ka anshi lamba ta sun ka ce sai in sun kira ta, to har yanzu ba a kira ta ba.
A yanzu da kin ka zo a garin Gusau, ina kin ka fara yin tsinki?
Ni da can ni wajen da an ka ce tashan motoci ko tashan motocin, to sai wani direba ya ɗauko ni ya kawo ni nan da ya gane ni ina ta kuka.
Kina ta to yanzu a wannan ofishi da aka kawo ki, me kike so su miki?
Ni yan sannu ka yi a taimaka mana a kwatan ma yanci na waɗancan a jawo su duk abin da suka yi mana in haɗi gaban su, su kuma a ji ta bakin su in abin gansu in tauba sai na ne da suka yi mana iskanci kuma ai ba ma batun tauba sun taka tun da dai su iskanci suka bi ɗata da shiya.
A ko kin taɓa zuwa makaranta?
Ba mu da makaranta can, ba ta boko ba ta arabi.
Yanzu ki baki taɓa zuwa makaranta ba ko wace? Eh?
Sai yan garin in ni taho ni te makaranta.
Amma dai yanzu baki taɓa zuwa makaranta ba ko wace kala? Na a garin kuwa wuta. To ko kina son ke yi karatu?
Ni ko naka son in yi karatu tun da gani na hadda tsararrakin da na sabka ni kuma gani dai nan.
Allah shi kyauta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.